أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, wannan gida mai albarka ta kawo muku wani sirri. A wannan sirri yana yin abubuwa da dama. Sirri ne wanda idan kuna jayayya da mutum akan al'amarin da ya shafi aure, ko kuma kana da budurwa yake nema ya ƙwace maka, ko kuma kana aiki sai mutum yake nema ya kawo maka matsala a wajen aikin, ko kuma ya kasance wani abu ne kake nema to sai kake ganin akwai wani da zai iya kawo maka matsala, ko kuma wajen aikinka ne kake ganin wani yana kawo maka matsala ko kuma zai iya kawo maka matsala a cikin al'amuran naka. To wannan aiki akan waɗannan abubuwa kowanne mutum zai iya yi insha Allahu ta'ala. Yadda ake aikin, ana rubuta wannan ayoyi da kuma wannan hatimi da aka gani, ana rubuta su ne ƙafa ɗaya kullum. Kuma a jikin allo za a rubuta, allo na sha. Idan an rubuta shi kenan sai a samu siga. Akwai siga mai ƙwaya ƙwaya, irin mai ƙwaya dunƙule dunƙule ɗin nan. To sai a sa dunƙule ɗaya a cikin rubutun sai a sha. Wannan tsakiyar da aka gani an buɗe hatimin, sunan wanda ake so a samu rinjaye a kan shi kuma a samu nasara a kan shi ake sawa. To idan an sa shi kenan sai a wanke, a sa wa suga. To da an zuba shi kenan sai a shanye. To insha Allahu bayan an sha, a kullum za a yi wannan rubutun zuwa tsawon kwana 7. Kuma kullum ana buƙatar a karanta ya ƙaharu, ya ƙaharu. Duk guda ɗaya za a faɗi sunan wanda ake so. Wanda aka yi wa, wanda aka sa sunan shi a ciki kenan. To duk ya ƙaharu wane, ya ƙaharu wane sunansa kenan. To haka za a yi 7,000 da safe, sannan za a yi 7,000 da yamma. A haka za a yi har tsawon wannan kwana 7. Kullum da safe za a yi ya ƙaharu, duk guda ɗaya za a faɗi sunan shi sau 7,000. Sannan da yamma ma za a yi ya ƙaharu, za a riƙa faɗan sunan shi sau 7,000. To insha Allahu wannan in dai har an aikata wannan, to za a ga yadda al'amura za su kasance. Kuma wanda ba zai iya yin wuridin na ta ya ƙaharun ba, zai iya yin rubutun. Idan ya yi rubutun yana sha kuma ana yi masa wuridin. Kamar tunda akwai wasu da yawa suna sawa munan sai mu a yi musu wuridin, can kuma mutum yana rubutawa. In ma mutum rubutun ma ba zai iya ba, zai iya ba wani a can inda yake masa. Yana maka rubutun kana sha, nan kuma ana yi maka wuridin. Saboda ana so a cika shi daidai da daidai, ba a so a samu matsala. Insha Allahu ta'ala. To wannan sirri haka yake, in an jarraba shi insha Allahu za a samu dacewa kuma za a yi mana addu'a insha Allahu ta'ala. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu, Allah ya sada mu da alkhairansa fid duniya wal akhirati. Assalamu alaikum wa rahmatullah.